Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hafiz, amana ta zaka ci? Abun da har ya kai ga haka?
Amana kuma? Haba matas.
Dakata, na ji komai. Ka ji kana cewa ta faɗa, wa ta faɗa?
Wani game ne nake bugawa. Kin san ƙwallon kwando ita ce ta faɗa a raga. Kin gane ai. Kice shi ne kawai.
Anya Hafiz, baka fara zarewa ba?
A wani zarewa? Game ne, kin san namiji ni da matan da ba zuwa nake kallon ƙwallo a waje ba, kullum ina gida aiki gode Allah.
Na fa ji komai.
Dan Allah, me kika ji na faɗa?
Na ji kana cewa ta faɗa mana.
To da kika leƙa mai kika gani?
Ni ban ga kowa ba.
A to shine ai inda kin ga wani abin sai ki zargi, amma ba komai. Ki kwantar da hankalinki. Allah. Kwantar da
Na ɗauka ko aljanu sun fara taɓa ka ne.
A haba, ina ana kasa karatun Ƙur'ani a gidan nawa aljanu su taɓa ni? Ba zai yiwu ba.
To alhamdulillah.
Yau. Ai ina so in ganki kina na Allah. Allah na gode maka.
Halo?
A'a, ni ne. Sai dai ban san da wani suna zan ambace ki ba.
Ina jin ka.
To, ki ce wani abu mana.
A'a, kai dai ka ce wani abu.
Gaskiyar magana shine ni ban san wani dalili yasa na kira ki ba. Gashi kuma na san ke matar aure ce.
Ina ganin jirgi ɗaya ɗebo mu. Ni dai kawai abin da na sani shine kana burge ni kuma kana ban sha'awa. Ina son yin mu'amala da kai. Ta yiwu shine dalilin da ya sa ka tambayi lamba ta ko?
Ya dai matas?
Waya kake a banɗaki?
Waya kika ji ina yi kuma?
A'a. Gani ne baka saba shiga banɗaki da waya ba. Sai ga shi ka fito daga banɗaki da waya a hannu.
Batta abinki, yau na saba shiga bayi da waya? Wato wani game ne wallahi, game ɗin nan tun jiya na fara, to ya riga ya kama ni. Shi ne kawai nake ɗan tattaɓa.
Game. Wannan wani irin game ne da ba za ka iya haƙura sai ka fito daga banɗakin ba? Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shirin me naga kake?
Wallahi zan ɗan je anguwa ne ni da abokaina.
Fita zuwa ina?
Za mu je wani waje ne.
Haba love, ka manta ka mai alƙawarin wannan lokacin ko ni mako fa nawa ne, kuma ka san dama ba ka fita.
Dan Allah ne ma yau ina so ki min kyautar wannan weekend ɗin. Zan je in ɗan yi wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a tafiyar, akwai mamura a ciki.
Wayo Allah, ciki na, ciki na, ciki na, ciki na. Love, ciki na. Ciki na, wayo ciki na. Ciki na. Ciki na.
Ciwo cikin yake ne?
Ciki na ke ciwo.
Allah sarki. To kin san me ya kamata?
Eh.
Ki faɗa wa cikin cewa ya daina ciwo har sai mijinki ya je ya dawo, saboda shi ke kai ki asibiti.
Gaskiya dan Allah kar ka min haka, wallahi ban so ka fita.
Ah, shi ba fitan nan kika gani, ga wayarki tana da matuƙar muhimmanci. Bari ki gani, yanzu zan dawo, ba wani
San Allah ba dawowa da wuri za ka yi ba.
Kash. Ai da wuri zan dawo, ina ne ma hanyar fita? Yanzu zan dawo, kake da kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki.
Ya kake jin ka?
Ai jina nake fes, in gaya miki, kamar wani sabon ango.
Allah. To in ban da abinka, ai angon ne.
Allah.
Saboda haka ka saki jikinka mace amarcin mu. Mijina ya nisan kiwo, yana can gurin aikin shi.
Allahu akbar. A'a.
Yau wato kaga yanzu bari in dan duba in gani, in ba kowa sai ka wuce ka je gurin matar taka ko?
Leƙa min ki gani.
Yawwa, ina zuwa.
Yawwa. Ai na ma san ba kowa insha Allah. A'a. Na san ba kowa ma.
Ga ta nan zuwa fa. Ga ta nan ta taho matarka wallahi. Matarka kuma gidan nan ta nufa, shiga ciki. Shiga ciki, ga ta nan ta kusa karasowa fa. Ya aka yi?
Wallahi ba lafiya ba, wayanki na zo ki ara min na kira mijina.
Wayata? To kuma gashi wayar tawa tana ciki, tana falo, ba kuɗi. Ba kuɗi ne a cikin wayar.
Wallahi kanwarsa ce ta shigo, aljanunta suka tashi. Sai ta fita gidan da gudu kuma ta fasa min wayata, nan kusa ba wanda da sani balle na je ya kira min shi.
Aljanu kuma, o'o Allah.
Mu je ciki dan Allah, ko please call me na tura masa. Zai kira na sani.
To wani irin layi ne mijin naki da ta iya yiwuwa kila ma fa layin ma fa ba iri ɗaya ba ne.
Duka layi huɗu yana da shi. Wayoyi biyu ne a hannunsa, ɗaya layi uku, ɗaya layi ɗaya. Kin ga kowanne za mu iya samu.
Yanzu mu je in baki kenan?
Eh, mu je, dan Allah ki taimaka mini.
To shikenan to. Bari ta. Wayan ko?
Eh.
Ta. Ina zuwa.
Aha.
Oh, gashi.
Sai na ji kaman ƙara.
Ma agogo ne kin gan shi ta?
Awo.
Eh, shi ne ya buga. Da an sa sabon batir sai ki ga yana ƙara. Wallahi, yawa. Ya shiga?
Ya shiga kuwa, kin ga har yanzu bai kira ba.
To, ko menene oho? Ko yana can hanya ne, can can ya doshi Kaduna? Ban sani ba fa.
Kaduna lafiya?
To, ban sani.
Kin ga, har je in ɗauko kuɗi a gida kawai sai in sayi kati a sa.
To ba damuwa. Yawwa.
Hana ka fito daga gidan can?
Eh, na je gidan ne an sallama min saboda za mu gaisa da mai gidan. Kuma ai da daga cikin gidan na fito za ki ganna, ai ba daga ciki na fito.
Ya kai ka san na shiga gidan? Kuma ai mai gidan baya gida.
Yaran da na aika yi min magana da ita, au, yi min magana da mai gidan. Shine aka ce wai baya nan, shi mai gidan bai nan. Kin gane? Ya kuma ta ce min wai ko kin zo nema na ko wayar ki ya lalace?
Ai har please call me da maka da wayar ta dan ka kira na faɗa ma matsalar, kuma sai baka kira ba.
Ban gani ba kuwa. La. Allah sarki, me ya faru?
Kanwarka ce ta shigo, aljanunta sun tashi. Ta fasa min waya kuma ta fita da gudu.
La haɗila. To mu je in ga wayar, in ga cikin gidan mu je. Amarya, amarya. A'a. Amarsu, amarsu. A'a. Allahu akbar. Allahu akbar. Ai daga ke ba wata. A'a.
Allah?
A'a ƙwarai.
Allah sa.
Ahmad. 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 Ikon Allah. Ya na kayi shiru ne jagon kamar da wata damuwa haka dai. Ga kuma an kama ka aiki tun ɗazu har yanzu ban ga wani abu da kake gaba ɗaya ba.
Kai dai bari, abubuwan ne gaba ɗaya sai a hankali wallahi. Wato wani abu ne yake damuna a ma'aikatan nan. Su ko da yaushe kansu suka sani. Ba wata rana da suke duba ma'aikatansu ga halin da suke ciki. A ce wai ka zo aiki wata ɗaya, wata biyu, wata uku, ba za a iya baka sati ɗaya ka je gida ka huta ba. Eh? Wai sai dai a ce ka je wai kai kwana 2 jibi ka dawo. Abin ne yana damuna wallahi. Aikin duk ya fita kaina wallahi. Gashi matsalar da nake fama da ita. Kullum mahaifiyata a cikin faɗa take. Matata a cikin rigima muke.
Matsala dai ɗaya ce, kamar matsalar mahaifiyarka. Saboda ka san mahaifiya ita ce kan gaba.
To matsalar matata ba matsala ba ce? Ya kake wannan maganar ne?
A ba haka ba ne, ka san ita mahaifiya ita ce kan gaba da kowa, kan gaba da komai.
Ita matar ba ni na ajiye ta ba? Eh? Ita ma mahaifiyata faɗa take min akan matar tawa bai kamata in dinga barin ta ba, kai kuma kana duba wani abin daban. Sannan kuma ka ja mun zagi a ce ba na kula da mahaifiyata ko ban damu da ita ba. Ko dan kai ba ka da irin matsalar da nake fama da ita. Wato kai saboda nan garinku ne ko?
A ina ganin taka dai ka sani kawai dai shikenan to Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Oyoyo, mai gida na sannu da zuwa. Ya hanya?
Lafiya lau, ya na same ku?
Lafiya kalau gida ka gan shi.
Komai dai lafiya.
Tun da ka tafi kango ne amma yanzu da ka dawo ya zama gida.
Ko? To ai haka ake so.
Na dawo ai.
To shikenan mu je ciki.
Lafiya kalau na dawo.
To mu shiga ciki. A'a. Sannu da dawowa.
Husna.
No.
Mun yi baƙi ne da bana nan?
Baƙo kuma? A'a.
Wannan agogon waye?
To, dama da baka nan ne wallahi ciwon ciki na shine ya tashi sai makociya ta ɗin nan ai ka santa ta shigo da ta shigo ta ga abin ba mai yiwuwa ba ne shine ta je ta kira mai gidanta ta ce ya zo ya taya ta. Ina ga to da suka zo ɗauka na za mu je asibiti shine ya manta da agogon.
Ya manta shi a ɗaki?
Ah, ba ɗaki ya manta da shi ba, a falo ya manta da shi. Da na dawo ne na gani sai na shiga da shi ɗakin na ce bari in ta zo sai in bata ta kai mishi.
Ciwon cikin naki da yake tashi a shekara sau ɗaya kuma sati 2 kafin na tafi ba ciwon cikin naki ya tashi, amma kuma ya ƙara tashi bayan bana nan?
Eh, ina ganin haka. Ya ƙara tashi.
To amma me yasa ba za ki buga mun waya ki gaya mun ba?
Abin da ya sa dama ban gaya maka ba, bana so in ɗaga maka hankali ne. Ka san kana gurin aikin nan, bana son abin da zai ta maka da hankali. Shi yasa har suka zo suka kai ni asibiti ban gaya maka ba, kuma shi ya biya kuɗin asibitin ma.
Shikenan, bara na kai masa agogonsa.
To.
Daga nan kuma sai ne mai godiya.
To shikenan. Sai ka dawo.
Kai dai kullum da waya a hannu.
Kallo ne ma ka ai fim ɗin nan yana da kyau.
Amma kai dai waya kake kallo, ni ce ke kallon program.
Ah, kin ga ni fa ba bakon zafi ba ne. Farin aje wayar.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Dama kai ne kake ta daudo ka sallama sai ka ce bakon gidan nan. Gayyan soɗi kawai.
Da yake ci gayya soɗi?
To dama fa ba kwaɗe ne ya kawo ka gidana ba?
Yaya kana ji ko? A gabanka.
Ka ga ƙyale ta. Ita ce dai gayya soɗi.
Duka cikin ku ba mai gida. Ni ce mai gida. Dan za a zo za a ce za a je gidan wacce, ba za a ce gidan wane ba.
Allah ya baki haƙuri hajiya.
Yawwa.
Ah, ok yaya na manta ba kaga tara ta manzance wani makwacin ka ya ce na jiran ka a waje.
Ok, bari in gan shi. Yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ya barka dai.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya iyali?
Wallahi lafiya lau.
To masha Allah.
Ya naka iyalin?
Wallahi lafiya lau.
Agogonka ne. Wanda ka manta na kawo maka. Matata ta mun bayanin duk abubuwan da suka faru tsakaninku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah. Dan girman Allah ka rufa min asiri. Wallahi duk wanda ya rufa min wani asiri Allah zai rufa mishi asiri, ka taimaka min kaji. Dan Allah.
Ni ban fahimce ka ba. Kuma wani irin asiri zan rufa maka? Kana cewa in taimake ka. Ni da ka taimake ni, ka kai matata asibiti bayan bana nan, ka ɗauki kuɗinka ka biya mata, amma kana in taimake ka in taimake ka? Gabaki ɗaya ka rikirkita ni wallahi, ban fahimce ka ba amma.
Kasan
Duk ka rikirkita ni wallahi.
Ni in ne abin arziki ba na so a gode min, kawai abin da tsakanina da Allah ni ban wani son godiya.
Kai haka kake?
Haka nake.
Allah sarki.
Haka nake wallahi.
Haris kai mutumin kirki ne. Gaskiya na yi dacen maƙwabci.
Allahu akbar.
Wato samun maƙoci irinka wallahi sai an tona.
Ai haka ake son maƙoci. Idan ka ga wani abin cuta zai faru da maƙocinka, kai iyayenka kaga ka taimaki maƙocinka.
Wallahi duk ta mun bayani. Na gode ƙwarai da gaske.
Ai nike da godiya.
Ka gaida iyalin naka.
Za ta ji, za ta ji. Nike da godiya. Allah saka da alheri.